To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kiram. To, da farko dai kamar yadda muka saba muna wa kowa fatan alkhairi da kuma fatan gamawa lafiya. Kuma muna muku barka da zuwa cikin wannan feji namu mai suna Adrakna TV. Feji wanda ya saba kawo muku magunguna da kuma amfanin magunguna a cikin jiki, kuma magunguna masu sauƙi. To yau ma kamar yadda aka saba mun kawo muku yadda ake magani da ɓawon albasa. Ma'ana daga yau insha Allah in kuka san yadda ake magani da shi, kuka san amfaninsa, ba za ku kuma zubar da shi ba da yarda Allah. To kafin mu ci gaba, wanda bai yi mana subscribe ba ya yi mana subscribe, ya kuma danna like ga subscribe na a ƙasa da jan rubutu, ya kuma latsa alamar ƙararrawa domin samun ire-iren waɗannan magunguna masu sauƙi masu kuma amfani a duk lokacin da muka ɗora. To kamar yadda ake gani, ɓawon albasa ne za ka samu, busasshen ɓawon albasa. Ma'ana albasa ce wadda ta riga da ta bushe. Daman aka bar ta tana bushewa za ta iya ƙarewa a haka ɗaya bayan ɗaya. To kun ga kenan shi ma ɗin albasa ne dai amma bushewa yayi. To idan aka same shi busasshe, wannan na ɗan samu mai ɗan haske haske ne ma, amma akwai mai ja sosai. Za a iya samun mai ja sosai kuma ko da na farin albasa ne ma lafiya lau ne gabaki ɗaya. Idan ka same shi sai ka zo da frying pan ɗinka irin wanda kake soya ƙwai, kuma za ka iya soya ko a tukunya ne ko kuma a cikin oven ne, za ka iya gasa shi. Yauwa, sai ka zuba shi a cikin wannan frying pan ɗin, sai ya kasance ka ɗora shi a bisa wuta. Idan aka ɗora shi ne a irin akan electric na ɗora, amma za ka iya ɗora kan gas ko kuma kan garwashi ko kuma cikin oven za ka iya gasawa ko kuma kan wuta. Yauwa, abin da dai muke buƙata a gasa shi, ma'ana a soya shi. Idan aka soya shi zai yi baƙi. Za ku gani a hankali a hankali za ku ga yana karerewa, sannan kuma yanayinsa yana canzawa a hankali a hankali kamar yadda kuke gani yanzu. To ana soya shi, kun gani za ku ga alamun cewa ya fara canzawa. Kun gani ya karairaye, kuma ga shi can in kuka lura na ƙasa ƙasa ya fara yin baƙi. To a haka a hankali a hankali za mu kai daidai iya yadda duhun da muke buƙata a zai kai daidai gurin inda za mu iya haƙura mu ƙyale shi. Kun gani kamar nan gurin shi ma za ku ga ya canza ba kamar na baya ba. To kana soyawa ko kuna soyawa a hankali kuna motsa shi duka gabaki ɗaya zai canza yayi kala iri ɗaya kamar yadda muke buƙata. Kuma kana yi kana ƙara dandana ko kina yi ko kuna yi kuna ƙara danna shi. Kuna yi kuna ƙara danna shi a jikin kaskon. Kuna yi kuna ƙara danna shi. Amma da oven ne shi za ka iya sa shi a lokaci ɗaya in ka buɗe mai misali wuta wanda yake mai degrees wanda ake buƙata. Ku kalli yadda kun ga da kalar shi take kamar yadda muke nunawa, amma yanzu kun ga gashi yadda ya canza. Kun gani kwata-kwata ya riga ya fita daga cikin hayyacinsa. Za ka ga yana ta ƙanshin, za ku ji yana ta ƙanshin albasa. Gabaki ɗaya duk wasu abubuwa na jikinsa suna bujurowa suna yin sama. Kun ga kamar yannan da wanda muka yi aikata ba iri ɗaya ba ne ba. Yauwa, kun ga wancan za ku ga yanzu ya fi kabri, za ku ga ya kukumbura, ya yi kabri ba kamar wannan lage-lage ba. Wancan kuma iska bai cika ɗaukar shi ba. Amma shi wannan wanda muka fidda wanda ba mu soya shi ba iska zai iya ɗaukar shi ya gudu da shi. To bayan ka ɗauki lokaci ka soya shi ko kun soya shi ya yi duhu, ya yi daidai yadda muke buƙata, sai ka ɗauko wani abu ko kuma ka zuba a blender. To ni a lokacin ba blender nake buƙata ba, dan dai in nuna muku ne saboda wasu ai ba su da blender. Yauwa, kuma ɗan kaɗan ne zai iya maƙalewa a cikin blender, bani da ƙarama irin wannan. Yauwa, to sai ka zuba shi a cikin abin da kake ganin za ka iya dakawa ko kuma ka niƙa shi in ɗan inji gare ka ko gare ku ko kuma blender gare ku, za ku iya niƙa shi ko kuma ku daka shi kamar haka. Za ku ga kuna buga shi amma za ka ga yana ƙin dakuwa. Yauwa, za ku ga yana kaucewa. Dole sai ku riƙa gururuntawa, ma'ana sai kuna motsa taɓaryar, yauwa, kamar haka. Sai kuna motsa taɓaryar in kuka buga kuka buga sai ku motsa. Amman inda yana da yawa sosai to misali zai daku dandanan. To shi wannan na Na yi kaɗan ne daman don in nuna muku yadda ake yi. Yauwa, shi ya sa muka ɗan fiddo wannan kaɗan ɗin muka nuna muku. In a blender ne, to dandanan ka ga in a blender ne, wataƙila dannawa ɗaya namba ɗaya ma ya isa ya gurza shi ya mayar da shi gari lokaci guda. Yauwa. In ma kuma a wani abu ne ko wani inji ne misali, ko wani inji ne za a iya ɗan zuba shi a ciki sai a murtsuka shi. In ma ta kama da hannu za ka iya murza shi da hannunka. Kun ga yana canzawa a hankali a hankali. Da kun ga fato-fato yake, amma kaga da ake ɗan buga shi za ku ga yana fantsuwa kuma yana yin laushi sosai, ku gan shi garinsa kamar fulawa. Ma'ana baƙinsa yana yin baƙi sosai, in iska za ka ga yana ɗaukar ƙurarsa. Yana yin gari sosai yayi tiɓis sosai kuwa. To bayan ka riga ka gama daka shi za ka iya samun mazubi ka juye shi. Yanzu nan kun gani har na riga na daka shi. Amma in ka ga dama zai iya fin haka laushi sosai in kuna buƙatar sa. Zai iya fin haka laushi sosai har ku tankaɗe shi in har kuna buƙata. Zai iya fin haka nan laushi. To ana nan bayan kun riga kun daka shi kun ajiye shi gefe guda. Yauwa, to a nan ne fa za ku nemo man albasa. Man albasa ake nema. Yauwa, onion oil, to shi za ku nema. In sha Allahu a kwana a tashi za mu nuna yadda ma ake yin sa a cikin gida. Bi iznillahi ta'ala a cikin wannan gidan namu za mu nuna yadda ake mayamayai man albasa, man tafarnuwa, man 'ya'yan zurman. In sha Allahu muna nan duk za mu nuna su kuma kowanne za mu bi mu faɗi fa'idarsa. Da yardar Allah muna da wannan tanadi. To wannan dai da kuke gani mai ne man albasa. Man albasa ne kuma wannan man cikin nufi na Ubangiji ni na yi shi. To ban kai ga na ɗauki bidiyon sa ba saboda ina cikin yin aikin ina yin wani abu daban. To amma in sha Allahu zan samu dama in zauna in nuna muku duk yadda ake yin irin man albasa. In sha Allahu yanzu ba a fagen muke ba dai, to amma muna yin amfani da shi. Ana nan gurin kuma sai ka samu kofi ko kuma Nescafe. Nescafe dai irin wannan gahawa wadda muke shan ta a cikin shayi. To da ita muke makawunat ɗin abubuwan da za mu haɗa da su tana ɗaya daga ciki. To idan ka samu Nescafe mai kyau za ka samu Nescafe ɗin. Gahawa mai kyau, mai gari wadda tafi wannan gari ce ko kuma mai kuras-kuras ɗin wannan ce. A gahawa dai muke buƙata kawai ka samu. Bayan ka same ta kuma sai ka samu man habbatus sauda. Gashi nan Barkatul Misri Albaladi. To mai kyau za ka nema man habbatus sauda ko za ku nema. Yauwa, in kai za ka haɗa da kanka ne, namiji ne ko kuma mace ne, to gashi nan dai muna nunawa sai ka samu man habbatus sauda mai kyau na wannan kamfanin. Shi yasa nake ɗan tsayawa ina ƙara nunnuna muku shi. Inda so samu ne a wannan Alhawaj ɗin. Kamfaninsu yana da abubuwa masu kyau sosai sannan kuma ba su cika yin miss ba. Kuma kamfaninnikansu irin na waje ne ba irin namu ne na cikin gida ba. Tunda gaskiya ba sa yin mix. Duk da dai mu ɗin ma akwai wannan cikin gida wanda ba sa yin mix. To bayan nan sai ka ɗauko mazubi wanda za ka iya haɗa wannan khalta ɗin, ma'ana waɗannan abubuwan makawunat ɗin da ka haɗa. To na farko dai za ka ɗebo wannan gari na ɓawon albasa wanda ka soya ka kuma daka shi. Za ka ɗebo teaspoon guda biyu. Kun ga ma'ana kamar cokali guda. Ina nunawa ne wataƙila zai iya fin haka nan ma misali in mutum ya tashi sai ya lissafa. Kun ga na duba teaspoon guda, na zuba teaspoon guda shine zan ƙara ƙarawa. Amma yana da kyau in ma ya fi haka kai kuma sai ka riƙa lissafa. To in ka zuba cokali ɗaya to sauran abubuwan sai ka duba ka ga yaya za a zuba su. Su ma sai ka yi ƙiyasi sai ka auna sai ka zuba ko kuma sai ki auna sai ki zuba. Yanzu kun ga teaspoon na Nescafe muka zuba. Sannan kuma idan kika zuba ko idan kuka zuba sai ku tabbatar da kun motsa su ya haɗu sosai kafin ya kai ga an zuba sauran abubuwan da za a zuba a nan gaba. Sai ku motsa shi sosai ya haɗu sosai ya haɗa jikinsa. Yauwa, idan ya haɗa jikinsa, yauwa, sai kuma ka kawo wannan mayamayai. Na farko sai ka kawo man habbatus sauda. Idan ka kawo man habbatus sauda sai ka zuba mai aƙalla teaspoon. Amma idan kana so ya fi haka ko idan kuna so ya fi haka cirewa to za ku iya zuba fiye da haka nan ma. Ni dai kamar teaspoon na zuba dai don in kwatanta muku amma za ka iya zuba cokali ɗaya.
Shi na habbatu sauda. Wannan kuma man albasa ne, shi ma sai na kawo teaspoon guda ɗaya sai na zuba mai kuma, amma za ku ga na ƙara, sai na ƙara mai kamar teaspoon guda biyu na zuba. To kai ma idan kana so ma ya fi haka cirewa sosai, to za ka iya ƙarawa sosai ya ma fi haka. Za ka iya zuba kowanne kamar cokali a ɗai-ɗaya haka, ko kuma cokali biyu-biyu, ko kuma cokali biyu-biyu da rabi-rabi. Duka duk yadda aka zuba, bi iznillahi ta'ala zai amfanu. To kamar yadda kuka gani haka, idan aka haɗa shi, to mace wadda gashinta yake zubewa ko kuma yake karairayewa ko kuma gashinta yake yin ja ko kuma kanta kuroci, ma'ana kanta yana yin furfuru, a kamar wannan yana fita kamar amosani. To in aka tashi mata kitso, to za a riƙa lakutar irin wannan man da aka haɗa, sai a riƙa shafawa a daidai kamar yadda ake musu kitso. Bi iznillahi ta'ala gashinta zai ƙara yawa, gashinta zai ƙara baƙi. Wannan farin da yake fita zai fita, da yake fitowa a jikin kai zai daina fita, kanta zai wanku ya zauna. Yawwa, sannan gashinta ya ƙara tsayi kuma zai daina karairayewa. Wannan shine babban amfaninsa a jikin gashi na mace saboda zubewa. Saboda haka idan kun ji daɗi wannan bidiyon, to ku yi mana subscribe, gashi nan da jan rubutu a ƙasa, sannan ku latsa alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi liking domin da zarar mun ɗora irin waɗannan magunguna masu amfani, masu ƙayatarwa, su riƙa shigo muku kai tsaye ba tare da sai kun biyo ba. Da yarda Allah, Allah ya sa mu dace, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kowa lafiya, alfarma annabi da alƙur'ani. Allah ya datar da mu. Sannan kuma daga ƙarshe, a madadin wannan gida namu mai albarka, muna godiya da ba mu lokacinku da kuka yi kuka kalla. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara arziki, kuma Allah ya tsare mana ku a duk inda kuke gabaki ɗaya. Mun gode, muna ta godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun bar ku lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu.